Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi, ku nema ku haɗa da kanku domin magance matsalolin da suke damun al'umma a wannan lokaci. To yau ma kamar kullum ga mu ɗauke da wata tsaraba, wato tsarabar maganin saurin kawowa, wato saurin inzali ga maza. Idan mutum baya iya jimawa wajen jima'i, wato yana saurin kawowa, to ga wata hanya ta raya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga ma'aurata. Matuƙar kana da wannan matsala ta saurin kawowa, to ka yi amfani da wannan hanya da zan yi bayani, insha Allahu za ka samu sauƙin wannan matsala. Kuma wannan haɗi yana ƙara girman gaba na ɗa namiji. Sannan matuƙar mutum idan yana aikata istimna'i, to lalle wannan haɗi ba zai yi masa amfani ba har sai ya tanadi maganin matsalar da ta jawo masa wannan matsala na saurin kawowa ko kuma ƙanƙancewar gaba, wato maganin abin da istimna'i ya jawo masa kenan. Kafin na muku bayanin abubuwan da za a haɗa domin maganin girman gaba da kuma saurin kawowa, idan zuwanku na farko kenan channel ɗin nan namu Musa Gyara Kayanka, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkan bayanai da zarar mun ɗora a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. To ga bayanin abubuwan da za a haɗa ɗaya bayan ɗaya. Da farko za a nemi wato citta mai kogo. Idan aka samu wannan citta mai kogo, sai a dake ta ta koma gari. Sai a samo namijin goro, shi ma za a iya sassaɓa shi hakan nan sannan a shanya, idan ya bushe sai a sake dake shi ya koma gari. Sannan sai a samo tafarnuwa, ita ma za a iya sassaɓa ta sannan a shanya ta, idan ta bushe ita ma a sake daka ta a mai da ita gari. Sannan sai a samo kanumfari, shi ma a dake shi ya koma gari. Waɗannan abubuwa guda huɗu su za a samo su a yi garinsu daban-daban. Idan aka yi garinsu sai a auna yawan kowanne ya zama daidai da kowanne. Idan aka haɗe su da kyau, sai a gauraye su, a gauraye su su ba da kala ɗaya, a gauraye su da kyau. Idan suka haɗu, sannan sai a samo zuma ta asali mai kyau wacce ba ta da haɗi. Kada mutum ya je a bashi zumar da ba zuma ba ce, ko a bashi dafaffiyar siga, ko kuma a bashi zuma wacce take da haɗi. Domin maganin wannan matsala, to fa sai dai ka ƙara jawo matsala. Saboda haka Allah ya kiyaye. A bincika da kyau a nemi zuma mai kyau. Idan kuma ba a samu zuma mai kyau ba, sai a samo madara ta ruwa ta gwangwani za a iya sha da ita, ko kuma nono na shanu mai kyau, ko kuma madarar shanu wacce ba a riga aka dafa ta aka kaɗa ta ba, asalin madara wacce aka tatso daga saniya, wacce ba a riga aka mai da ita nono ba. To cikin huɗun nan duk wanda ya samu mutum zai yi amfani da shi, amma ya fi ƙarfi idan aka ce da zuma aka haɗa shi. Idan da zuma ne za ka haɗa, sai ka samu zumar ka daidai misali yadda idan ka zuba wannan garin magani, abubuwa guda huɗu da na lissafi za ta iya kwaɓe su da kyau yadda ya kamata.
Idan da zuma ne, sai ka riƙa shan cokali ɗaya na wannan kwaɓaɓɓen magani da zuma ɗin. Ka sha cokali ɗaya na cin shinkafa sau biyu a rana, wato idan ka sha shi da safe bayan ka karya, da daddare kamar da magariba haka ko bayan isha'i, sai ka sha cokali ɗaya, shikenan, sai kuma gobe. Sau biyu a rana cokali ɗaya, idan da zuma ka kwaɓa shi kenan. Idan kuma da nono ne ko madara ta gwangwani, wato kamar Peak Milk ko kuma wato madarar shanu, ɗanyen madara, to idan da shi ne za ka sha, za ka samu misali idan da nono ne, sai ka samu kamar kofi haka, irin kofin masu shayi ɗin nan, ƙaramin kofi cikinsa na nono ko na madara. Sai ka samu wannan haɗaɗɗen garin abubuwa guda huɗu da na lissafa, wato citta, mai kogo, da tafarnuwa, da namijin goro, da kanumfari. Wannan haɗaɗɗen garin magani, sai ka ɗebo ƙaramin cokali, wato teaspoon, ko kuma rabin cokalin cin shinkafa, sai ka zuba a cikin wannan ruwan madara ko ruwan nono ko madara gwangwani. Sai ka gauraye, ka gauraye, amma kada ka sa siga. Ka gauraye, ka gauraye, sai ka yi bismillah ka sha. Shi ma hakan za ka yi sau biyu a wuni, sau biyu a rana. Wato idan ka sha da safe bayan magariba hakan nan ko bayan isha'i, za ka iya ka ƙara sha, sau biyu kenan. Haka za ka ci gaba da yi na tsawon sati 2, wato kwana 14 a jere, ba a tsallakewa. Sannan kuma ba zai fara maka aiki ba sai ka yi kwana 3 kana sha a jere. Sannan za ka ga aikinsa, saboda a hankali a hankali yake bin jiki. Kuma bayan ka daina sha, ba wai matsalar za ta dawo ta sake aukuwa ba ne. Insha Allahu za ka ɗore a haka da ƙarfinka yadda ya kamata. Saboda haka mun ba ku wannan taimako fi sabilillahi. Amma kamar yadda muka faɗa, mai aikata istimna'i kada ma ya fara haɗa wannan magani, domin ba zai yi masa ba har sai ya nemi maganin matsalar da istimna'i ta haddasa masa wannan matsalar. Saboda haka mun ba ku wannan taimako fi sabilillahi. Ga duk wanda ya haɗa ya dace ya samu waraka a kan matsalarsa, sai ya daure ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaƙa. Kuma kada ku mance ku danna mana subscribe domin neman ƙarin bayani akan wannan taimako da muka bayar ko kuma wata matsala ta daban, za a iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08036472402. A kira ko kuma a neme mu ta WhatsApp. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.